Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiya, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Wato masu sauraro, tabbas kamar yadda muka saba, yau ma za mu ba ku bayani akan ƙungiyoyi kala daban-daban da suka hada da gasar Premier League da kuma gasar La Liga da kuma batutuwa akan jita-jitar musayar 'yan wasa. A ɓangaren gasar Premier League, za mu ba ku rahotanni sosai akan ƙungiyar Chelsea, ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Arsenal, domin akwai buƙatar mu kalli abubuwan da ke faruwa a wa'innan ƙungiyoyin. A ɓangaren gasar La Liga kuma, tabbas masu sauraro, za mu kalli ɓangaren ƙungiyar Barcelona ita ma, domin akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna akai. Haka zalika ɓangaren ƙungiyar Real Madrid, masu sauraro, mun yi maku guzuri sosai, domin ita ma a ɓangaren ƙungiyar Real Madrid muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar nishaɗantarwa. Masu sauraro, abin da muke buƙata daga gare ku shine ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun dora. Zuwa yanzu, ba tare da mun bata muku lokaci ba, za mu fara da ɓangaren gasar Premier League kafin daga bisani mu doshi ɓangaren gasar La Liga, inda anan za ku ji cewar duk da raɗi-raɗin da ake yi a baya-bayan nan, ƙungiyar Manchester United bata mika ta neman ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar Sporting Lisbon Victor Gyökeres ba, ko ba ta da shirin yin hakan, a cewar ɗan jarida Ben Jacobs. A halin yanzu dai ƙungiyar Manchester United ba sa cikin tseren ɗaukar sa bayan da suka mayar da hankalinsu a ɗaukar wasu 'yan wasan. A halin da ake ciki dai, ana ci gaba da tattauna tsakanin ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Portugal din, wato Sporting Lisbon, inda ake sa ran samun nasara a tattauna nan ba da jimawa ba. Fabrizio Romano ya kuma bayar da rahoton cewa Victor Gyökeres ya bayyana matsayinsa a fili cewa abin da ya sa a gaba shine koma ƙungiyar ta Arsenal. Dan wasan dan asalin ƙasar Sweden din ya jajirce kan koma ƙungiyar ta Gunners tun lokacin watan Yuni, kuma babu wani canji daga ɗan wasan ko kuma wakilinsa mai suna Hassan. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan gefe na ƙungiyar Manchester United Ahmad Diallo ya buƙaci magoya bayan ƙungiyar da su kasance masu haƙuri yayin da ƙungiyar za ta saba da sabon koci, sabbin 'yan wasa da sabbin dabaru gabanin kakar wasa mai zuwa. Da yake magana game da makomar kulob ɗin, Ahmad Diallo ya amince da gwagwarmayar kakar wasan da ta gabata, amma ya nuna ƙwarin gwiwa game da makomar kocin ƙungiyar Ruben Amorim. Dan wasan ya ce, "Magoya bayan mu na buƙatar haƙuri da mu, akwai sabon koci da sabbin 'yan wasa da sabbin dabaru. Mun san cewa kakar wasan da ta gabata bata yi wa ƙungiyar daɗi ba, amma ina ganin wannan kakar za mu yi nasara sosai tare da koci Ruben Amorim. Ina fatan za mu iya cimma wannan matsayi a kakar wasa mai zuwa," in ji dan wasan Ahmad Diallo. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Newcastle United sun ƙara ƙaimi wajen zawarcin ɗan wasan gaba Randal Kolo Muani, inda suka yi tuntuɓa don neman yiwuwar siyan ɗan wasan a bazara, cewar jaridar Foot Mercato. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa na ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba da ake nema ruwa a jalla a kasuwar musayar 'yan wasa bayan zaman aro mai ƙayatarwa da ya a ƙungiyar Juventus, inda ya zura ƙwallaye takwas a wasanni 19 da ya buga. Ƙungiyar ta gasar Serie A tana son ci gaba da riƙe ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa wanda har yanzu yana kan kwantaragi da ƙungiyarsa ta Paris Saint-Germain. Luis Enrique, wato kocin ƙungiyar Paris Saint-Germain, bai dogara ɗan wasan mai shekaru 26 ba, wanda aka ruwaito an sanya shi cikin 'yan wasan da ƙungiyar za ta nemi su fice daga ƙungiyar tata ta Paris Saint-Germain din. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United din har wayo ta fara tuntuɓar juna domin gano yiwuwar siyan gola mai shekaru 23, wato Senne Lammens, daga ƙungiyar Royal Antwerp, in ji Fabrizio Romano. Lammens yana ɗaya daga cikin manyan sunayen da ƙungiyar Manchester United ta zaɓa yayin da suke tunanin ƙarfafa zaɓin ragarsu a wannan bazarar. Ƙungiyar Manchester United kuma suna sa ido kan ɗan wasa Emiliano Martinez, ko da yake ana kallon ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina, wato wanda yake taka leda ƙungiyar Aston Villa, a matsayin ɗan wasa mai tsada. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na ci gaba da zarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar Chelsea Nicolas Jackson yayin da suke shirin ƙarfafa ƙungiyar su a bazara, in ji Fabrizio Romano. Romano ya bayyana cewa duk da cewa ƙungiyar Manchester United na sanar da halin da Jackson ke ciki a Chelsea kuma ta fahimci cewa ɗan wasan ba zai taɓu ba, har yanzu babu wata tattaunawa ta yau da kullum tsakanin ƙungiyoyin biyu. Fabrizio Romano ya ce, "A halin yanzu ba ni da masaniya game da tattaunawa da ake da ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar ta Manchester United, amma ƙungiyar Manchester United ta san halin da ɗan wasan yake ciki da kuma yanayin da zai iya kasancewa a kakar wasa ta bana." Yayin da ake sa ran ƙungiyar Manchester United za ta nemi sabon ɗan wasan gaba, mai yiwuwa alaƙar ta da ɗan wasan Jackson da sauran 'yan wasan gaba za su karu yayin da kasuwar musayar 'yan wasa ke ci gaba da wakana. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta kammala siyan ɗan wasa Ben Mbeumo daga ƙungiyar Brentford akan kuɗi fan miliyan 71, kuma tuni ɗan wasan na asalin ƙasar Kamaru ya isa Manchester United gabanin sanarwar a hukumance. Bayan shafa watanni ana tattauna da hasashe game da makomar ɗan wasan, an aiwatar da matakin yadda ya kamata. Mbeumo ya kammala gwajin lafiyarsa a Carrington kuma ya sanya hannu kan kwantaragin shekaru 5 tare da zaɓin ƙarin shekara guda. Majiyoyi sun tabbatar da cewa Ben Mbeumo na shirin sanya riga mai lamba 19 a Old Trafford din. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan Renato Veiga ya fito a matsayin wanda ke samun zawarcin ƙungiyar Atletico de Madrid ta tattauna tsakanin club din na Spain da kuma sansanin ɗan wasan, inji majiyoyi. Dan wasan bayan na ƙungiyar Chelsea mai shekaru 21 a shirye yake koma ƙungiyar, kuma an ce zai ji daɗin shiga ƙungiyar ta Diego Simeone. Chelsea duk da haka tana la'akari da yarjejeniyar dindindin kawai yayin da sha'awar gwanin ɗan asalin ƙasar Portugal ɗin ke ci gaba da girmama daga Ƙungiyar ta Atlético de Madrid. Yayin da manyan ƙungiyoyin Turai da dama ke sanya ido kan halin da ɗan wasan Renato Veiga ke ciki, ƙungiyar Bayern Munich, duk da cewa ta yaba da bayanan ɗan wasan, a halin yanzu ba ta da hannu a gasar neman ɗaukar ɗan wasan, a cewar ɗan jarida Florian Plettenberg. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Raheem Sterling ya dawo atisaye a filin wasa na Chelsea, amma yana fuskantar makoma mara tabbas ba tare da wata tattaunawa ba tukuna kan yiwuwar ficewarsa. Ɗan wasan mai shekaru 30, wanda ya koma Arsenal a matsayin aro, a halin yanzu yana cikin rukunin horo na daban kuma yana da sauran shekaru 2 a kwantiraginsa. A cewar jaridar The Sun, Chelsea a buɗe take don samun mafita ta dindindin, wato siyar da shi na dindindin, kuma tana fatan dawo da aƙalla euro miliyan 20 daga cikin euro miliyan 47.5 da ta biya ta siya dan wasan, amma kuma hakan na iya zama da wahala sosai. Bugu da ƙari, club ɗin gasar Saudi Arabia ne kawai ake ganin zai iya daidaita albashinsa, amma ba yi imanin cewa Sterling zai iya yarda ya koma gasar ta Saudi Arabia ba. Matsakaicin ragin albashi zai zama wajibi ga kowace yarjejeniya ga ɗan wasan, sannan kuma ana sa ran ɓangarorin biyu za su yi sulhu don warware lamarin ɗan wasan. A nan kuma za ku yi cewa ana sa ran ɗan wasan gaba na ƙungiyar Chelsea, Armando Broja, zai bar ƙungiyar a wannan kasuwar musayar 'yan wasan, inji ɗan jarida Nicolas Sahira. Dan wasan gaban ɗan asalin ƙasar Albania mai shekaru 23, wanda ya kammala karatun digirin sa ƙungiyar Chelsea, an ba da rahoton cewa ƙungiyar Parma na zawarcin sa, wato ta gasar Italiya kenan. Broja da ya shafa kakar wasa ta bara a matsayin aro a ƙungiyar Everton, inda ya buga wasanni 11 amma ba tare da ya zura ƙwallo ko kuma ya ba da taimakon ƙwallo an zura ba. Tare da ƙarancin tasiri a kakar wasan da ta gabata, ɗan wasan da alama yana shirin neman ƙarin lokacin wasa da dama a wasu wurare, yayin da ƙungiyar Chelsea ke shirin sauye-sauye a cikin ƙungiyar tata. A nan kuma za ku ji cewa wasu majiyoyi a Spain suna danganta Xavi Simons da koma tushensa, wato Barcelona kenan. Sai dai Fabrizio Romano ya yi watsi da duk waɗannan rahotannin da ke cewa ɗan wasan Simons na shirin komawa Spain, kuma Barcelona ba ta ma sha'awarsa, kuma ba za ta yi ƙoƙarin biyan sa albashinsa ba. Simons yana da burin koma gasar Premier League, in ji Fabrizio Romano bayan ya watsa shirye-shiryensa na YouTube, wato Fabrizio Romano kenan. Kuma Chelsea ce ke zawarcin ɗan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Holland ɗin. Ƙungiyar Chelsea ta buga waya domin tambayar ɗan wasan daga ƙungiyar Paris Saint-Germain. Arsenal kuma tana sha'awar ɗan wasan, amma ta koma baya bayan da ta sayi ɗan wasa Noni Madueke, sannan kuma tana zawarcin ɗan wasa Eberechi Eze daga ƙungiyar Crystal Palace. A nan kuma za ku cewa rahotanni daga ƙasar Jamus sun bayyana cewa ƙungiyar Bayern Munich na ɗaukar ɗan wasan gefe na ƙungiyar Arsenal, Leandro Trossard, a matsayin sabon ɗan wasan da suke zawarci bayan ɗan wasan Liverpool Luis Diaz, kuma suna ci gaba da zawarcin ɗan wasa Gabriel Martinelli. Yayin da ƙungiyar Bayern Munich ta bayyana shirin tabbatar da siyan ɗan wasan Luis Diaz, majiyoyi sun bayyana cewa ɗan wasan Trossard ya fito a matsayin sabon ra'ayi ga ƙungiyar ta gasar Bundesliga. Gunners na son tsawaita kwantiragin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium ɗin a Emirates, amma ana ganin Bayern Munich za ta iya ba da wasu kuɗaɗe masu tsoka domin ɗaukar sa. Canza ɗan wasan Trossard zuwa wakilin James, wanda kuma ke wakiltar ɗan wasa Marco Reus, wato tsohon ɗan wasan ƙungiyar Borussia Dortmund, ya ƙarfafa dangantakar ƙungiyar Bayern Munich da ɗan wasan. Ɗan jarida Christian Falk ya shaida cewa Bayern Munich ta riga ta fara tuntuɓar sansanin ɗan wasan Trossard. Leandro Trossard ya ci ƙwallaye 11 kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye 10 a wasanni 62 da ya buga a kakar wasan da ta wuce. A cewar jaridar Tribuna.com, darajar ɗan wasan Trossard ta kai euro miliyan 22, yayin da albashinsa na shekara ya kai euro miliyan 5.43. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar Sky Sports, ƙungiyar Arsenal na neman sallamar wasu 'yan wasa bayan da take kula da yawancin masu shigowa. Gunners a shirye suke sanya takunkumin ficewa ga wasu 'yan wasa da suka hada da ɗan wasa Alexander Zinchenko, Fabio Vieira da kuma Albert Sambi Lokonga. A cikin 'yan wasan uku, Zinchenko ne kawai ya kasance a Emirates a kakar wasan da ta gabata, inda ya jinyar rauni, kuma an ba da aron ɗan wasan Fabio Vieira da kuma ɗan wasan Sambi Lokonga. Bugu da ƙari, Zinchenko da Lokonga kwantiragin su zai ƙare a cikin shekara guda mai zuwa, ma'ana wannan ita ce dama ta ƙarshe da Arsenal take da domin samun kuɗi akan waɗannan 'yan wasan. A nan kuma za ku cewa Liverpool bata nuna alamun ja da baya ba a tattaunawar kwantiragi da ɗan wasan baya Ibrahima Konate, yayin da zakarin na gasar Premier League ke da burin tabbatar da makomar ɗan wasan na asalin ƙasar Faransa a Anfield. Kwantiragin Konate na yanzu zai ƙare ne zuwa shekarar 2026, kuma yayin da Liverpool ta yi tayi ga wakilin mai tsaron bayan, amma har yanzu ba su cimma burinsu ba, yayin da ya rage ƙasa da shekara guda a kwantiraginsa. Sha'awar Real Madrid na ƙara tsananta, wanda hakan ke matsa lamba ga ƙungiyar ta Liverpool da ta gaggauta ɗaukar mataki akan ɗan wasan. Daraktan wasanni na ƙungiyar Liverpool yana cikakkiyar masaniya game da buƙatun Konate, kuma yana ci gaba da tattauna don tsawaita zaman mai tsaron bayan. Hanyar da Real Madrid za ta bi domin ɗaukar sa a matsayin wakili na kyauta a bazara mai zuwa na ƙara gaggawa ga ƙoƙarin Liverpool domin cimma yarjejeniya da ɗan wasan. To jama'a masu sauraron mu, yanzu kuma za mu doshi ɓangaren gasar La Liga gadan-gadan, inda anan za ku ji cewar ƙungiyar Barcelona na da sha'awar ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar Inter Milan Denzel Dumfries a bazara, in ji jaridar Sport. Duk da haka, Barcelona ba za su iya hanzarta neman su ba saboda matsalolin kuɗi da suke da shi a yanzu da kuma matsalolin rijistar 'yan wasa. A halin yanzu Barcelona na aiki don kammala cinikin ɗan wasa Marcus Rashford tare da yi masa rijista a cikin 'yan wasanta. Suna fatan ƙarfafa matsayin baya na dama tare da sanya hannu kan ɗan wasan Denzel Dumfries, amma batutuwan da suka shafi kasafin kuɗi da matsalolin yin rijistar sabbin 'yan wasa tare da gasar La Liga suna hana wannan aikin ya kammalu.
An ba da rahoton cewa mai tsaron bayan ɗan asalin ƙasar Holland ɗin kuɗin fansar kontragin sa euro miliyan 25 ne. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shawarci ɗan wasan ta Marc Andre ter Stegen da a yi masa tiyata domin gyara matsalar da ta addabi golan ɗan asalin ƙasar Jamus ɗin na ɗan wani lokaci. Kamar yadda jaridar Diario Sport ta rawaito, mai tsaron ragar ɗan asalin ƙasar Jamus ya shaida ƙungiyar cewa baya sha'awar a sake yi masa tiyatar. Ter Stegen bai shafa watanni da yawa yana taka leda a kakar wasan da ta gabata ba saboda tiyatar da aka yi masa a gwiwa, kuma ya gane cewa tiyatar da za a yi masa a yanzu a baya za ta ajiye shi na tsawon watanni 4 ba tare da buga wasa ba. Sakamakon haka, ɗan wasan ya buƙaci kulob ɗin ya bashi lokaci don tunani kan matakin da zai ɗauka nan gaba. Tun dai coach Hans Flick ya ga golan ɗan asalin ƙasar Jamus ɗin cewa ba zai samu lokacin buga wasa akai-akai a ƙungiyar Barcelona a kakar wasa mai zuwa ba. A nan kuma za ku ji cewa Barcelona ta yi alkawari ga ɗan wasan gefe na Liverpool Luis Diaz cewa za ta matsa masa lamba kafin su kawo ƙarshen zawarcin su, in ji Fabrizio Romano. Jami'ai daga ƙungiyar Barcelona sun sanar da wakilin ɗan wasan Luis Diaz cewa za su biya kusan euro miliyan 60 domin siyan sa. Sai dai ba a jima ba ƙungiyar Barcelona ta fahimci cewa adadin ba zai isa domin tilasta ma ƙungiyar Liverpool ta siyar da ɗan wasan ba, musamman ma da Liverpool ta yi watsi da tan euro miliyan 67 da aka kai. Ƙungiyar ta Spaniya ta fahimci cewa siyan Luis Diaz zai yi tsada sosai, wanda hakan ya tilasta musu kawo ƙarshen zawarcinsa da kuma komawa ga ɗan wasan Rashford, kuma ƙungiyar tana ƙoƙarin kammala ɗaukar ɗan wasan Rashford domin yi masa rajista. Barcelona ta ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Manchester United don ɗaukar ɗan wasan aro a kakar wasa mai zuwa, tare da zaɓin siya a kakar wasan dai mai zuwa. A nan kuma za ku cewa kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick ya bayyana wa ɗan wasan Marcus Rashford cewa bai kamata yi tsammanin zai fara buga wasa akai-akai a ƙungiyar ba, in ji jaridar Sport. Kocin ɗan asalin ƙasar Jamus ya imanin cewa Rashford zai taimaka masa wajen jujjuya 'yan wasansa na gaba, kuma Baturen na iya zama babban kadara a ƙungiyar ta Barcelona. Hans Flick ya sanar da ɗan wasan gaban cewa galibi zai yi aiki a matsayin babban mai shigowa daga benci, kamar yadda ya yi imani sauran Rashford na iya taimaka musu wajen azabtar da masu tsaron baya. Ana kuma ɗaukar Baturen a matsayin babban kadar kasuwa ga Barcelona saboda shahararsa a duniya. Rashford ya buga wasanni 41 a dukkanin gasa a kakar wasan da ta wuce, inda ya zira kwallaye 11 sannan ya taimaka aka zira kwallaye 9. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Alvaro Carreras ya kammala koma ƙungiyar Real Madrid daga ƙungiyar Benfica, inda ya zama ɗan wasan baya na biyu mafi tsada a tarihin ƙungiyar. Real Madrid ta biya kusan euro miliyan 50 don siyan Alvaro Carreras, wanda shine mafi girman kuɗin da suka kashe wajen dawo da ƙwararren ɗan wasan su gida daga wata ƙungiya. Tun a shekarar 2000, Los Blancos ta kashe euro miliyan 125 don sake siyan 'yan wasanta na makarantar matasa da ta siyar da su a farko ga wasu ƙungiyoyi. Kafin ɗan wasan Alvaro Carreras, mafi yawan kuɗin da Real Madrid ta biya domin sake siyan tsohon ɗan wasanta shine ɗan wasa Alvaro Morata, wanda ta siya akan euro miliyan 30 daga ƙungiyar Juventus a shekarar 2016. Haka kuma Real Madrid ta biya kuɗin siyan ɗan wasa domin sake siyan sa kamar ɗan wasa Lucas B da kuma Fran Garcia daga wasu ƙungiyoyi a baya. A nan kuma za ku ji cewa tuni dai ɗan wasa Brahim Diaz ya amince da tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar Real Madrid, in ji Fabrizio Romano. Dan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Morocco zai kasance a hukumance ya sanya hannu akan tsawaita kwantiragi tare da sanya alƙalami a takarda da zarar ƙungiyar ta kammala tsawaita kwantiragin ɗan wasa Thibaut Courtois. Brahim Diaz yana shirin tsawaita kwantiraginsa bayan Thibaut Courtois, bayan da Real Madrid kuma tana shirin sabunta kwantiragin ɗan wasa Raul Asensio idan an kammala da ɗan wasan Brahim Diaz. Brahim Diaz ya buga wasanni 56 a dukkanin gasa ga Los Blancos a kakar wasan da ta wuce, inda ya zira ƙwallaye shida sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye takwas. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Real Madrid ta sanar da tsarinta domin ɗan wasa Vinicius Junior ya ci gaba da kasancewa a shirye-shiryen ƙungiyar na tsawon lokaci. Kamar yadda jaridar El Chiringuito ta rawaito, club din ya gaya wakilin ɗan wasan na Brazil din cewa yana buƙatar ya sanya hannu kan sabon kontragi a watan Yunin shekarar 2026. Kontragin Vinicius Junior da Real Madrid na yanzu zai ƙare ne a ƙarshen watan Yunin shekarar 2027, kuma babu yadda za a yi ƙungiyar ta bar shi ya tafi a kyauta. Idan har ya kasa amince da sabuwar yarjejeniya kafin bazarar shekarar 2026, Real Madrid za ta sanya shi a kasuwar musayar 'yan wasa kuma ta nemi siyar da shi a lokacin bazara na shekarar 2026. Rahotanni sun bayyana cewa Vinicius Junior na neman ƙarin albashi domin zama ɗan wasan da ya fi amsar albashi a ƙungiyar, inda ita kuma ƙungiyar Real Madrid ta bayyana cewa ba za ta iya biyan shi fiye da biyan da take ma ɗan wasa Kylian Mbappe ba. An sanar da sansanin ɗan wasan Vinicius Junior cewa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Saudi Pro League ba za su biya shi albashin hauka ba, in ji jaridar Daily Sport. Kwanan nan ne aka yi raɗi raɗin cewa an yi wa ɗan wasan gaban na Real Madrid alƙawarin tayin kwantiragin shekaru 5 na euro biliyan 1. Wannan ya kasance a farkon shekarar 2025 ne, amma ɗan wasan da asalin ƙasar Brazil ɗin ya zaɓi ya ƙi amincewa da ci gaban da aka samu a wannan lokacin. Yanzu haka dai ƙungiyoyin gasar Saudi Arabia da suke son bayar da wannan kuɗin sun janye, domin a yanzu ba a shirye suke su biya irin wannan mahaukatan kuɗin ba. Duk da haka, Vinicius Junior har yanzu rahotanni sun nuna cewa ƙungiyoyin gasar Saudi Arabia suna zawarcin sa, wanda a shirye suke su fitar da euro miliyan 350 domin siyan sa. Makomar ɗan wasan Brazil ɗin a Real Madrid ta shiga cikin rashin tabbas bayan da aka dakatar da tattaunawa kan tsawaita kontragin sa. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Lucas B ya zama ɗan wasan da ake nema a Kasuwar 'yanci bayan ya bar ƙungiyar Real Madrid, kuma ƙungiyoyin da suka hada da ƙungiyar AC Milan, Juventus, Besiktas duk suna nuna sha'awar siyan gogaggen ɗan wasan bayan, inji ɗan jaridar Caught Offside mai suna Ekrem. Lucas B a hankali yana kimanta matakinsa na gaba, kuma a halin yanzu yana nazarin tayi tare da danginsa bayan shafa mafi yawan rayuwarsa a Santiago Bernabeu, inda ya buga wasanni sama da 300. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Spaniya zai fara sabon ƙalubale a ƙasashen waje. An yi imanin cewa ƙungiyar Besiktas ta riga ta tuntuɓi sansaninsa, yayin da ƙungiyar AC Milan da Juventus ke sa ido sosai kan lamarin, yayin da suke ƙoƙarin ƙarfafa zurfin tsaron su tare da zaɓin ɗan wasan bayan da ya dace. Jagorancin Lucas B daidaita da cin nasarar zuciyarsa sun sanya shi zama manufa mai mahimmanci ga ƙungiyoyin da ke shirin kakar wasa ta gaba. Ana sa ran yanke shawara kan makomarsa nan da makonni masu zuwa. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Dani Ceballos ya sake samun kansa tsakiyar raɗi-raɗin canza wuri a bazara, inda makomarsa a Real Madrid ke a rataye. Duk da kasancewa zai amince ga zaɓuɓɓuka da yawa, ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 28 yana fuskantar matsaloli masu yawa, musamman saboda yawan albashi da kimar canza wurinsa. Ceballos, wanda ya yi fama da taka leda a kakar wasa ta bana a ƙarƙashin koci Xabi Alonso a gasar cin kofin duniya na FIFA, ya bayyana aniyarsa ta yin la'akari da barin ƙungiyar Real Madrid domin samun mintuna na yau da kullum, domin burinsa na shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da tawagar ƙasar Spaniya. Amma kuma batun da ya shafi kuɗi yana dagula yarjejeniyar. Jaridar AS ta rawaito cewa yayin da Real Betis ke ci gaba da sha'awar haɗuwa da shi, club ɗin yana tunanin farashin canza wurin tsakanin euro miliyan 5 zuwa euro miliyan 10 mai ma'ana. Sai dai Real Madrid ta dage wajen neman kusan euro miliyan 20 kan ɗan wasan. Wani abin da ke ƙara ƙalubalantar ɗan wasan Dani Ceballos shine samun albashi mai tsoka da aka kiyasta sama da euro miliyan 4 a duk kakar wasa da yake, wanda hakan ya sa ƙungiyoyi da yawa zai zama da wahala gare su su ɗauke shi ba tare da ɗan wasan ya amince a rage masa albashi ba. A nan kuma za ku ji cewa ana kyautata zaton ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid Rodrygo Goes zai kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da ƙungiyar za ta siyar a wannan bazarar, ko da yake ba a san inda ɗan wasan zai je ba, duk da yake ana ɗaukar gasar Premier League a matsayin wuri mafi yiwuwar zuwa ga ɗan wasan Brazil ɗin mai shekaru 24. Rodrygo ya fara kakar wasan bara a matsayin babban jigo duk da zuwan Kylian Mbappe, amma tasirinsa ya ragu da lokacin wasa bayan da aka canza shi a lokacin hutun rabin lokaci a wasan ƙarshe na gasar Copa del Rey, a wasan da ƙungiyar Barcelona ta doke ƙungiyar Real Madrid. Tun daga nan ɗan wasan bai sake buga wasa ba har sai da aka buɗe gasar cin kofin duniya, wasan da suka kara da ƙungiyar Al Hilal. Duk da taimakon da ya ba da a wasan aka zira ƙwallo, ya kasance farkon farawarsa a wasanni 11 da suka gabata. Arsenal, wacce ada ake alakanta su da ɗan wasan Rodrygo, yanzu an cire su a matsayin waɗanda za su iya zawarcinsa. A cewar jaridar Cadena SER, kwanan ƙungiyar Gunners ɗin sun sayi ɗan wasa Noni Madueke, kuma tana ƙoƙarin kammala zuwan ɗan wasa Victor Gyökeres, kuma hakan ba zai yiwu ba domin siyan ɗan wasan Rodrygo domin ta ɓannata kuɗi sosai. Liverpool ta fito ne a matsayin kan gaba wajen fafata domin ɗaukar ɗan wasan Rodrygo. A halin yanzu ƙungiyar Liverpool tana ƙoƙarin gabatar da ɗan wasa Hugo Ekitike bayan samun ɗaukar ɗan wasa Florian Wirtz akan kuɗi mai yawa. Idan har suka samu nasarar siyar da ɗan wasa Luis Diaz, Liverpool za ta sami kuɗi da sarari domin ci gaba da bibiyar ɗan wasan Rodrygo da nufin ƙarfafa zaɓin kai harin ta na hagu. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanya wa Rodrygo farashi tsakanin euro miliyan 80 zuwa euro miliyan 100, amma kuma tare da ƙarancin damar fara a ƙarƙashin koci Xabi Alonso, kuma wataƙila Rodrygo bai gamsu da rawar da zai taka ba. Madrid na iya fuskantar ƙalubalen tattauna kan kuɗi mai yawa. Liverpool na iya yin amfani da wannan domin yin shawarwari kan rage farashin canza wuri akan ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa haziƙin golan Real Madrid ɗan asalin ƙasar Ukraine Andriy Lunin ya ƙara jaddada aniyarsa ta ci gaba da zama a ƙungiyar, inda ya ƙi amincewa da buƙatar ƙungiyar Villarreal domin ci gaba da zama a Santiago Bernabeu, kamar yadda majiyar ƙungiyar ta bayyana. Duk da tsawaita kwantaragin ɗan wasa Thibaut Courtois na baya bayan nan har zuwa shekarar 2027, Lunin, wanda ya rattaba hannu kan kwantaragin na dogon lokaci har zuwa shekarar 2030 a bazarar da ta gabata, ya ƙudiri aniyar yin takarar neman gurbin sa a ƙungiyar. Thibaut Courtois, mai tsaron gida na farko na Real Madrid wanda ba a tantama da shi, ya kammala tsawaita kwantaragin sa na ƙarin shekara guda, kamar yadda ɗan jarida Felix Diaz ya ruwaito. Dan ƙasar Belgium ɗin, wanda ya koma Real Madrid daga ƙungiyar Chelsea a shekarar 2018, zai fara sabuwar kakar wasanni a ranar 4 ga watan Agusta da tsawaita kwantaragin sa, wanda ya yi daidai da manufar Real Madrid na sabuntawa ga 'yan wasan da suka haura shekaru 32 damar sabunta wa'adin da watanni 12. Yayin da matsayin Thibaut Courtois a matsayin mai tsaron ragar Xabi Alonso ya bayyana a gasar cin kofin duniya na FIFA, Lunin bai ji daɗin gasar ba. Kwanan da ƙungiyar Villarreal ta binciko yiwuwar siyan Lunin, amma ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ukraine ɗin mai shekaru 27 ya zaɓi ya zauna ya gwagwarmaya domin neman gurbin sa. To jama'a masu bibiyar labaran mu, tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.